Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To wannan sirrin mallakar in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin akan budurwar taka, wannan sirrin mallakar in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Wannan sirrin in dai kana da budurwa, ka tabbata tsakaninka da Allah so kake mata na aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in dai ka yi wannan sirrin akan budurwar taka, to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. Kana yin wannan sirrin akan ta sai dai maganar aure. Domin in sha Allah in dai ka yi to za ka mallake ta, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka samo farar takarda tas wanda babu zane a jikinta. Bayan ka samo, to za ka samu tawada. Idan ka samu tawadan nan, to sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, to sai ka zo sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Yauwa, itacen lalle da shi ake rubuta wannan rubutun, da itacen lalle. Idan ka ciro itacen lalle sai ka zo ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ya zama alƙalamin nan, to sai ka zo kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun a jikin farar takardar nan, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Za ka ga abin da ka ga an bubbuɗa ɗin nan, kai ma za ka buɗa shi kamar yadda ka ga an bubbuɗa nan. To za ka saka iya sunan budurwar taka banda naka. Iya sunanta kawai za ka saka. Idan ka saka sunanta to sai ka naɗe wani, bayan ka gama sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye wannan layar.
Za ka bari sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n dare ne ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Allahumma salli ala Muhammadi lil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allah, zan yi ne da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo min hankalinta kanka, Allah ka jawo min ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka mallaka min ita, Allah ka sa ta so ni. To za ka yi wuridin Salatul Fati ɗin nan ne 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka da wannan. In dai ka yi wannan sirrin za ka sha.